Za su taho daga can wanda za a taho da wannan insha Allah. Alkarim rahota ne da BRC ke tambaya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ce Allah ya gafarta malam, me ya hukuncin tagumi a shari'ar musulunci, kuma akwai hadisi a kai? Alhamdulillah.
To idan ba na manta ba, hadisi ya tabbata a cikin Musnadul Imam Ahmad da Sunan Ibn Majah, Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya hana tagumi. Ɗaya kenan. Hadisi ya tabbata a cikin Sahihu Muslim, Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama wata ran ya ga Jabiru dan Abdullahi ya yi tagumi, sai ce me yasa na ga kayi tagumi? Sai ce me yasa ba zan yi tagumi ba ya manzon Allah, a halin mahaifina ya rasu ya bar ni yaro ƙarami, ga bashi ya bar ni da shi aka, ga 'ya'ya tara 'yan mata ya bar ni in yi tarbiyyar sun aurar da su. Kaga a nan wancan hadisi da nake ishara na cikin Musnadul Imami Ahmad da Ibn Majah yana tabbatar da hana tagumi. Sannan wannan kuma yana fassara mana a fakaice tagumi abu ne da Annabi ya hana, tun da gashi ya ga wani ya yana cewa me yasa na ga kana tagumi. To da tagumi da dafe, shine ka zauna ka yi dafe da ainihin ribda ciki, ka kwanta da cikinka, duk Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya hana waɗannan abubuwa. Allah maɗaukakin sarki ya kiyaye, sai ya ƙoƙarin tsare su. Na'am.
Assalamu alaikum. Sanarwa ne kawai ke da su yanzu, masu ƙasar ne suke ba da.